Balle a zo ga ɗan makwabci, ɗan ɗan uwanka ma da kuke gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya ko uwa ɗaya, to kowa na ganin kai baka da iko a kaina. To balle ɗan makwabci da ɗan sauran dangi, ba za ka iya sa baki a ciki ba. Kaga wannan illa ce. Amma a da an samu cewa uwaye da kakanni suna kula da al'umma ne gaba ɗaya, kowa na da inci akan ɗan wani, zai iya kula da tarbiyyar shi. To kaga wannan ya taimaka musu sosai, suka zamna lahiya, kuma aka samu wato kwanciyar hankali da kuma wato zamantakewa mai kyau a lokacinsu. Amma yanzu kowa na ganin abin da yake faruwa, baya buƙatar dogon bayani, ka riga ka ga abu a zahiri kenan. Wannan ya ce ka sani cewa sai ka kula da wato sai ka haɗa da wato abin da ya shahi wato malaman makaranta, ka haɗa da makwabta da kuma wato mutanen anguwarku, ta yadda tarbiyya za ta haɗu, a haɗa ƙarhi da ƙarhi domin a samar da ita. Misali, ɓangaren malamai a makaranta za su iya ƙoƙarin su wurin ma yaro nasiha da aza shi bisa ga hanya mai kyau. Idan ya dawo gida, shi ma uwayen shi sai su mishi wato su riƙa lura da abin da yake aikata mai kyau da mara kyau, wanda ya daidai su kwatanta mai nan daidai ne, inda ya kuskure su gyara mishi. Haka al'umma ta gari, duk wanda ya zo wani abu ba daidai ba, sai a yi magana akan abin da yake. Ko idan wasu sun zo da wani abu a gari ko a anguwa, sai mutane su haɗu su yi magana cewa wannan abun bai kamata ba. To kaga sai a haɗu, kowa ya kawo tashi gudunmuwa, a samar da al'umma ta gari. To wannan shine kenan, haɗin kai yana da kyau. Idan ɓangaren hukuma ne kuma, ita hukuma tana da ƙarfin iko da za ta iya sa a yi abu ko a bar shi. Kenan ku koyi naku a matsayin ku na uwaye, mutanen gari su yi, 'yan anguwa su yi, malamai su yi a makarantun ne, hukuma ta yi a cikin gari ko a cikin ƙasa. To sai gari ya gyaru kuma ƙasa ta gyaru, sai ka isko yawan matsaloli ma ba a samun su. To wannan shine magana ta yau kenan. Sai yake cewa bayan mun ji cewa ana buƙatar goyon bayan malamai da kuma mutanen gari da kuma anguwa da makwabta, to wannan shi zai taimaka ga tarbiyya kenan. Sannan sai magana akan abin da ya shahi ita kanta makaranta. Lokacin da zaka sa ɗanka makaranta, to ba kowace makaranta ba ce zaka kwashe shi ka kai shi kawai ya shiga, ko ta hukuma ko ta kuɗi. A sai ka lura wace makaranta ce ake da wato tsari mai kyau ta ɓangaren ilimi da tarbiyya kenan. Ba za a zo kawai a ce tunda ana karatu wannan makarantar ba, ba ruwanka da yadda take, kawai ka sa yaro. A sai ka kula da yanayin tarbiyya ta, ko da akwai karatu ciki. Sannan kuma ka kula da cewa a ko da akwai tarbiyya, to kuma akwai tsari na yin karatu ke shi ma duka zai taimaka. Kada ya zan ɓangare guda ne, tarbiyya da karatu. Wato a yi ilimi kuma a yi tarbiyya, domin wanda ya yi karatu bai da tarbiyya, to za ka isko halin shi bai da kyau. Haka kuma duk wanda yake shi ma akwai tarbiyya amma ba karatu, to za ka isko wasu abubuwan yana yin su bisa ga jahilci, a matsayin ya a madadin ya abu mai kyau sai zo yana ta abu na rashin kyautawa, saboda bai san ma wannan hukunci wannan abun ba. To amma idan aka haɗa biyu, wannan zai taimaka sosai. Shi yasa wato ko a tarihi yadda addini ya zo, kaga annabi lokacin da ya yi ƙoƙarin wato karantar da sahabban shi, sai yana karantar da su da tarbiyya kai tsaye. Za a baka ilimi kuma a nuna maka ga abu yadda shike a aikace, gashi an gaya maka shi kuma ka gani a aikace. To wannan shi zai ba wato al'umma zaman lahiya. Shi yasa koyaushe idan wato akwai wani babban malami daga cikin malaman addini, wato Muhammad wato Nasiruddin Al-Albani, duk lokacin da yake nasiha zaka je yana magana akan cewa wato a tarbiyya wa taswiya, a baka tarbiyya tare da kuma a tsara maka yanayi na wato rayuwa ke. A yi ilimi kuma a tsara rayuwa, kada ya zan ilimi shi kaɗai, a yi ilimi da tarbiyya kenan, ga karatu kuma ga aiki da shi, to zai taimaka sosai. To wannan shine matakin mu na cewa a sa yaro makaranta ta ƙwarai ta gari wadda za ta taimaka mishi ya samu ilimi da tarbiyya kenan. To da aka samu haka, sai al'umma su gyaru. To wacce wannan shine abin da ake so ka lura a kowane wata ko a kowace shekara wani ƙoƙari ɗanka yake yi wato a makaranta. Kada ka tura shi ka hita batun shi, ka riƙa bibiya abin da yake gudana, wato ka san me yake faruwa. Sai ya ce ka lura a kowace wata ko shekara me yake yi wannan yaro, me yake yi a makarantar shi. Ka riƙa ƙarfafa masa gwiwa wajen ganin ya cimma burinsa na samun ilimi kenan. Sai ce mataki wato na farko da ya kamata ka bi shine ka sa shi a makaranta wato ta renon yara. Idan yaron kai taso, tun kamin ya kai ga matsayi na a sa shi classe ko aji, to ka kai shi irin abin da ake cewa jardin d'enfants ko ake kiran shi da rauda da sauransu dai, wanda yaro zai shiga ɗan ɗauki mataki na farko na koyon wasu abubuwa na iya karatu da rubutu da kuma abubuwa na yanayin ita makarantar, wato kamin ma ya kai a sa shi wani aji na ɗaya, na biyu, har zuwa kawai kamin shiga firamare.